Inda Trump yana jin Hausa, da ya tabbatar da me aka cewa martanin da zai karɓa a gurina. Amma tunda ba jin Hausa yake ba, ba zan zo ina ta yin raki baya jina ba.
To amma an san ka misali kamar shugaba Tinubu baya jin Hausa, kuma kayi da Yarbanci, kayi ta Omologo, me ya hana shi kai mishi ta Ingilishi shi Donald Trump din?
Ai Eh, ai wannan martani zan yi masa. Ai wancan bata lokaci na ne abin da zan mai da martani in ce wai yana koyi yaren shi na masa wannan. A'a. Ai wannan kuma mai aka ce mutum ne masoyi na kuma jagora na kuma shugaban kasa ta, kaga wannan ya cancanci in je in koyi yaren shi in masa. Abin da haka kawai kuma da zan mai maka da martani in ce na je na koyi yaren ka, ya je ya koyi Hausa ya ji.
Wannan jami'a da aka ce ta baka wannan digiri na girmamawa, ai ta fito ta ce bata ita ba ita ta baka wannan digiri na karman na girmamawa.
Su kuma me suka ce? Zardin me yake so ka ce ne? Su kansu jami'ar da suka faɗa fa sun ce wannan abu su ma sun ga cancanta ta.
To bari mu fara da batun dakta a wannan wato digiri na girmamawa da ka samu, kamar wani hali ake ciki ne tun bayan wannan digirin girmamawa da ka samu kawo yanzu?
A'a, to ban gane tambayar ka ba. Ko kai ma kana inkari ne akan daktar nawa? Daktar aka ce an bani. Da me aka cikin ikon Allah wannan abu duk Afirka, kuma in ce duka duk duniya, kowa ya gamsu da wannan abu da su waɗanda suka yi suka gamsar da kansu ga wannan abu ya cancanta. Wa duk wanda ka sani shugaban ƙasa, na je gurin shugaban ƙasa ya kira ni da dakto. Na je gurin gwamnoni da yawa, kuma a gurin nan ma a cikin ikon Allah akwai gwamnoni da suka halarci wannan taro. To akwai wanda ya sai ya ce me aka ce ni ba dakto ba ne a fannin da suka ga sun tantance sun bani. Kuma Zaharaddini, ba ma iya wannan dakto kawai guda ɗaya da aka bani ba. Makarantu da yawa, jami'o'i da yawa waɗanda suka yi min tayi, waɗansu ma a yanzu ba suna process na suna gaita ta, sun yarda da ɗaliban da malaman da shugabannin gaba ɗaya sun amince za su karrama ni. To kaga wannan ba magana ake ta, ban san yadda ake cewa kawai in za ka kira suna na ba ka sa dakto ɗin, ban san ko in kari kake yi ba.
Muna son mu ji ne kamar ina aka kwana dangane da shi wannan digiri na girmamawa kamar misali.
A inda aka kwana a nan aka kwana, dakta ne ni, dakta dai da ka sani suna na dakto.
Wannan jami'a da aka ce ta baka wannan digiri na girmamawa, ai ta fito ta ce bata ita ba ita ta baka wannan digiri na karman na girmamawa.
Su kuma me suka ce? Zardin me yake so ka ce ne? Su kansu jami'ar da suka faɗa fa sun ce wannan abu su ma sun ga cancanta ta. Idan ina da buƙatar a ƙara jaddada wannan abu in zo da me ake cewa, akwai lokacin da suka faɗa suka ce in ina buƙatar a jaddada in zo a jaddada shi. Kuma yanzu nake gaya maka jami'o'i da yawa ba wannan ba.
To amma misali su a sanarwar da suka bayar makarantar sun ce a watan Nuwamba ɗin nan idan kana da buƙata su za su baka digiri na zahiri ba na bogi da suka ce an baka wancan karan ba.
Waɗanda suka kawo.
Ka bi matakai misali?
Dan Allah ne ka daina wannan abun. Sai riƙa jin wani rasu wallahi in kana faɗin wannan abu. Sai in kama kana inkari ne. Daktar nan fa da kake magana fa dakta ne ni. Sai dai in akwai wani biki da za su yi ko kuma wani abu da za su faɗa daga baya, amma dai magana fa dakta dakta ne. Biki kuma an yi shi sai in an ce za a ƙara ko in halarci wani guri wannan daban. Amma dai maganar dakta na gaya maka dakta ne. Ba yadda za ka in je gurin shugaban ƙasa ya kira ni dakto. Gwamnoni su kira ni dakto. Kuma wai ka zo wai kana ce min wai kana inkari ma akan wai maganar digirin girmama. Da Allah ka bi wannan magana inda akwai wata magana mu ci gaba.
To amma misali kamar na wannan jami'an ne kake riƙe da shi ko kuwa wata jami'a?
Malam Zardini, ni fa me aka ce doctor ne ma, ba wai dakta ɗaya ba, doctor. Ka gane? Da yawa kenan. Ba wai dakta ɗaya ba. Saboda ka jami'o'in da nake gaya maka yanzu nan sun yi shiri kuma a shirye suke kowane lokaci. Ka gane? Wasu ma hanna cike takardu.
To amma Hajji Dauda, yanzu misali ita wannan jami'a ɗin da ta zo daga baya ta ce wannan digiri da aka baka ita ba ita ta bayar ba. Ita ɗin mutane suke son su sani misali ka ci gaba da mu'amala da su, ka cike sharaɗinsu ko dai?
Zaraddini, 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 daman can na ciki sharaɗi. Duk sharaɗin da ake nema ai su suka nemi ni wa'incan wa'inda suka yi abun. Kuma waɗannan mutanen wa'incan wa'inda suka yi wannan abu suna da alaƙa da su. Saboda haka wannan abu da aka bani an bani. Kuma kai yanzu akwai daktan ma da ya kai ni yanzu a cikin wanda ake ba dakta girmamawa. Kai ka ta ganin an ba da dakta an yi cari akan shi kamar nawa? Komai fa in ka duba mai aka ce Allah yana taimakon mu specially ke mana. Duk wani abu da ya zo kanmu za ka ga abu ne special wanda bai kamata ma ya sani ba ya sani, wanda ma baya so ya sani ya sani.
Haka fa aka yi abun nan. Kuma da yawa na gaya maka bayan wannan an zo ana ta kawo, ana cewa ai wannan abu da aka yi, alhamdulillah, mun gode ma Allah a ka cancanta. Mu ma yanzu akwai to irin wannan abun, ai shi zaka duba gani. Shi duk abin da ake nema, in dai magana ta shaida, waɗanda suke yin abun nan ko kuma suke sauraron abun nan ko kuma suke gani da zahiri abin da ake yi, duk abin da aka yi suna yabawa, suna appreciating wannan abin da aka yi. Babu wanda ya ce wannan abin bai cancanta ba ko kaza kaza. Saboda haka idan an samu tangarda, a can suka samu tangarda su. Amma ni maganar dakto dakto ne ni. Na gaya maka, in za ka kira suna baka ta dakta baka kyauta mun ba, ko za ka sa sunana a wannan gabar, to dakta sunana. Magana ta gaskiya kenan. Dama na faɗa na ce ni dakta ne. Ko asibiti na je sai dai a nemi mai yin allura, amma ni sunana dakta.
Dama tambayar da mutane suke, kamar su waɗannan waɗanda suka baka wancan digirin na farko, yanzu ya kuka karke da su kenan?
A'a, to ban gane maka su ba. Digiri suka bani kuma kowa ya gani, kuma abin da aka faɗa ɗin nan, a cikin mutum 1000, mutum 90 aka ce mutum 999 sun gamsu. Abin da suka duba suka bani ɗin na cancanta a bani. Kuma abin nan ba wai ni ne mai su bani ba. Nema na sai ka ce mun gashi gashi ka cancanta aka ai ba me aka ce ba Rarara ba ne kawai mawaki. Mutane da yawa suna waƙa, mutane da yawa suna abubuwa, amma dai kawai su suka duba cancantar ni ne ya kamata a ba, aka bani wannan abun nan.
Kuma misali yanzu duk da cewa sun zo sun ce wannan digiri ba da gare su yake ba, kuma ka ci gaba da amfani da su, kana cewa digirin kuma an baka misali.
Wallahi tallahi ni dakta ne, na gaya maka. Kamar dai da wannan inkarin ma kana yi, ni ma san dai me yake so ka kullu a wannan magana ba. Na gaya maka dai wannan magana dai a yadda take haka na gaya maka ita. Dakta ne ni, dakta ne. Kamar yadda na gaya maka, ni ne Dakta Dauda Adamu, sarkin waƙar ƙasar Hausa.
To yanzu mu je ga batun Donald Trump. Ana ta an ɗauka za a ji ka fito da waƙa kamar yadda akwai mawaƙiya a Amurka Nicki Minaj ita ta yi magana, an ɗauka kai ma za ka fito da waƙa haka ka bayyana ra'ayinka haka, sai aka ji ka yi shiru. Me ya faru baka mai da Donald Trump martani ba, Dauda Kahutu Rarara?
Ai dan dai baya jin Hausa ne ai. Ai baya jin Hausa.
Shi Donald Trump
yana jin Hausa. La. Ai da Allah ya sa Trump na jin Hausa, ai da ya ji martani dalla dalla. Ai gaba gaba. Da Allah ya sa yana jin Hausa, amma yanzu baya jin Hausa, zan ta ihu ne ba me aka ba jina yake ba. Kaga ba zai yi ba. Ai abu ne wannan da a ce yana jin Hausa, to ba wai ina tashi yin martani, martane martane zan yi masa dalla dalla yadda zai fahimta, zai kuma gane abin da ake cewa.
To amma an san ka misali kamar shugaba Tinubu baya jin Hausa, kuma kayi da Yarbanci, kayi ta Omologo, me ya hana shi kai mishi ta Ingilishi shi Donald Trump din?
Eh, ai wannan martani zan yi masa. Ai wancan bata lokaci na ne abin da zan mai da martani in ce wai yana koyi yaren shi na masa wannan. A'a. Ai wannan kuma mai aka ce mutum ne masoyi na kuma jagora na kuma shugaban kasa ta, kaga wannan ya cancanci in je in koyi yaren shi in masa. Abin da haka kawai kuma da zan mai maka da martani yance na je na koyi yaren ka, ya je ya koyi Hausa ya ji. Trump ya je ya koyi Hausa, daga ran da ya koyi Hausa ya ja Hausa da ranar zai gane wannan magana duk da aka ce an riƙe ta. To wallahi sai na yi me aka ce, sai na yi me aka ce, sai na yi karin bayani akan me aka ce daular abubuwan da ya faɗa da ko kuma wanda suka faɗa masa abun ba daidai ba, ya fahimci abin da ake nufi kuma dalla dalla ta yadda ake isar da saƙon Allah da zai ji.
Amma Rarara, anya wani ba zai zargi ce ko ka ji tsoron Donald Trump ba ne ba, kura ta san gidan mai babban sanda, shi yasa ba ma ka gigin.
Na ce Babu, ka gane, inda Trump yana jin Hausa da ya tabbatar da me aka cewa martanin da zai karɓa a gurina, amma tunda ba jin Hausa yake ba, ba zan zo ina ta yin raki baya jina ba. Ka fuskance ni? Saboda kuma ni ba zan je in ce wai zan je saboda in mai da martani in je in koyi yaren shi ba. Ka gane wannan ko da na ce maka na je na me aka ce na koyi yaren Yarba, na je na koya saboda shi jagoran nawa yaren shi ne kuma yana ji, kuma na masa kirari da wannan abun, na bashi lakabin shi wanda ake gaya masa dan baiwa, shine Omologo. Amma wannan me aka ce, ka ƙyale shi ya je ya koyi Hausa. Ka ce ma Trump ya koyi Hausa, ya koyi Hausa ya iya, daga nan zai ji me ake cewa in yi magana, daga nan zai ji abin da za a faɗa, zai ji abin da za mu yi masa.
Dauda Rarara, kamar misali a ƙarshe shi idan muka koma maganar digirin girmama wannan, mu kammala da wannan batu. Kamar kawo yanzu me ya faru misali, wannan abu ne aka yi dangane da digirin girmama wannan, ko aka faɗa maka ko ya faru bayan duk wannan dai irin jekada waɗanda aka yi ta cewa digirin bogi ne haka, me ya faru?
In banda abin ka, an ce an me aka ce an riga an bani digiri, na zama dakta, to kuma ni me zan je ina bibiya? Na ce maka ba Da bayan su kansu din sun faɗa, sun ce wannan abin idan ina so a zo a jaddada wannan abin a zo. Na ce me aka sun ce in zo. Kuma banda su, mutane da yawa sun kawo min takardu, wasu na cike, wasu ban cike ba. Saboda haka babu magana da Allah ka dana nan magana. Ni suna na dakta, dakta ne ni, an bani digiri. Duk wanda yake inkari, duk me aka ce, amma kotu zai je kai, me aka ce je kai kotu. Amma fa ni dakta ne, magana ta gaskiya ta kare. Dan na je gurin shugaban kasa, kuma shugaban kasa ya kira da Dakto Dauda Kahutu Rarara. Saboda haka to babu wanda ya isa ya goge wannan abun, babu shi. Duk wanda zai yi motsi a Najeriya bai kai me aka ce, bai kai shugaban kasa ba. Saboda haka tunda shugaban kasa ya kira ni da dakto, babu wanda ya isa ya janye min wannan sunan. Sunana dakta, ka gane? Kuma yanzu ma zan zama daktor, saboda makarantu da yawa sun gayyace ni dan suna so su bani, su karrama ni akan wannan gaba.
Ma'ana yanzu misali za ka ci gaba da jaddada shi wannan digirin na girmamawa da aka baka da wanda yake da cece kuce Da sauran wasu jami'o'i kenan za ka ci gaba da jaddadawa, shine ka koma doktor ɗin da kake magana.
To kuma ni yanzu me na ce maka? Eh, a'a, to ai yanzu na gaya maka akwai makarantu da yawa suka gayyace ni akan me aka ce za su bani wannan karramawar. To ka ko ai me aka ce, duk wanda ya ma ta yi na irin wannan, kaga ai ya kamata ka amsa.
Kuma misali wani ba zai ce ba za ka ɗauki darasi ba garin irin ba da digirin girmamawa wannan kar a sake irin abin da ya faru.
To wai menene darasi? Abin nan da aka bani na cancanta a bani. Duk duniya, ba ma me aka ce, ba ma iya Najeriya ba, sun yadda sun gamsu na cancanci abin da aka bani. To ko menene kuma na wani me aka ce rigitan akan wannan abu? Da Allah ka kuma ba a taɓa yin fa irin nawa ba. Ba a taɓa ba da digiri girmamawa ba. Ya zama challenge a gurin 'yan adawa, a gurin duk wani maki gani. Ka gane, wanda ma bai da alaka da abin ya san abin. Wannan shine ake maka magana, me aka ce, mutum yana da me aka ce, yana da masoya kenan.
To muna godiya, muna godiya sosai, Dr. Dauda Adamu Kahutu Rarara.
Alhamdulillah, nagode, nagode Zaradini, Allah ya kara lafiya.
DW Hausa, Hausa, Hausa.